Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan shine bidiyo namu na 46 a cikin wannan series da muke mai suna Koyi Excel. Kamar na faɗa, insha Allah zai bidiyo guda 50 tun daga farkon Excel har zuwa gwargwado abin da ya kamata a ce mutum ya sani a ciki. Yau bidiyo namu, insha Allah, za mu yi bayani akan abin da ake ce ma filtering. Filtering a cikin Excel. Abin da ake ce ma filtering, ko a Hausance, yana nuhin tacewa. Ana so a tace abu. So ga Excel ma shi ma abin da yake nufi, ana so a tace data daga range inda data take ciki. To ana so a tace wannan data domin ta ba da wani specific bayani ko specific abu da ake bida a cikin wannan range ɗin. Shi ake magana kan filtering. So ga data nan gabanmu. Wannan data inda nake da ita gabana tana da almost 210 rows take da su. So idan za mu diba nan, za mu ga cewa akwai contribution. Let me just wrap it saboda mutane su gani. Za mu ga akwai contribution, za mu ga akwai contribution da aka shi 2020. So kuma ga kuɗi na misali, ga sunan sun tayi. So for example, muna so mu tace, let's say, waɗanda suka bada $20 kawai muke so mu tace a cikin wannan range namu. So idan muna so mu yi filtering na data ko yaushe, yanda za mu filtering na data, za mu zo nan, za mu zo nan, kuna gani ko, under AZ nan, sai kawai sai ka zo sai kai clicking filter. So kana clicking filter, za ga gaba ɗaya wannan abun nan ya fito, wannan drop down in gaba ɗaya ya fito kasa. So sai ka zo duk inda kake so ka yi filtering. For example, muna so mu yi filtering wannan kawai. Let's say muna so mu yi da 20, wanda suka ba da 20, sai ka yi deselecting all, sai ka cire komai, sai kawai ka yi selecting 20, sai ka sa OK. So waɗannan su ne kawai mutanen da suka ba da 20. Ina fatan mun gane. So haka ake filtering. Idan kana so ka dawo da filtering, sai ka dawo daidai inda ka sa shi, sai ka yi selecting all, za ka kai ticking komi. So yanzu data ta dawo normal. So mu sani, duk lokacin da kake so ka gane data an yi filtering nata, ka diba nan. Wannan da kaga, za ka ga alamar wannan, za ka sauran ba su da shi, amma wannan yana da wannan alama. So haka filtering yake. So kuma akwai lokacin da za ka iya filtering da criteria da yawa. Kana iya ba da criteria da yawa based on duk abin da kake nema. For example, let's start with title. Let's say muna so mu hitar da Mrs kawai, Mrs kawai, sai mu ɗauki MRS. Out of Mrs in, let's say muna so mu hitar da wanda suka ba da contribution 2020, suka ba da $50 kawai, ko let's say $50 da wasu dollars daban. Let's say, for example, 20 da 50. Sai mu selecting guda biyu, sai mu sanya OK. So zai ba mu Mrs in kawai da suka ba da wannan. Idan ina so in canza criteria, ina iya mai da shi doctor, that is DR, sai ya dawo. Kun ga wanda suka ba da 50 da 20, ga yanan data in. So wannan is a very simple way na ka san insight na data ko kai analyzing na data, ka gano abubuwa da yawa. Kana yi applying wannan abun nan in criteria in kana applying ne da yawa wuri daban-daban, kana applying nashi duk yadda kake so. So wannan shine wannan trustee. For example, muna ga akwai true. Let's just select true, for example. Zai ba mu kawai true wayanda a trustees, ga sunan kawai mutum trustees guda 23 ne cikin mutum 210. So wannan shine zai baka damar ka gane wannan. Saboda mun yi wannan, idan muna so mu gane blanks in muna so mu yadda blanks columns kawai, sai kawai mu clicking blanks, zai ba mu blanks. Kun ga blanks ɗin nan, ga nan muna da 184 blanks. So wannan shine simplest way na kai analyzing data, ka yi kaga insight na data, ko ka yi ka tace data in ka yi filtering nata da sauransu. Ko wannan yanzu misali muna ga title, akwai waɗanda ba su sa title ba, blanks ga su empty. Idan muka yi clicking, ga blanks ɗin mu nan, muna da blanks wanda ba su sa title ba kusan ga su nan, kun gan su. Wayannan duk ba su sa title ba, ga su nan duka ba su sa title ba. Idan muka diba, za mu ga muna da mutum 19 ba su sa title ba. So wannan duka shine sai mu nemi ya an kai ba su sa title ba da sauransu. So wannan shine yadda ake filtering a cikin Excel. Da fatar Allah ya taimaka. Kar kuma ce na ake zuwa. Idan kuma zaka cire wannan bayan ka gama filtering naka, kawai sai ka zo nan ka danna, sai kawai ka danna filtering, zai hita gaba ɗaya. Ka danna filter, zai hita gaba ɗaya, zai ɓace, shikenan ka hutar da kanka. So da fata za ku yi practicing wannan filtering inda sauransu, kuma ku yi applying nashi duka ga sauran columns inda kuke so ku yi applying nashi. Wannan shine. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.